Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Asiya tana jin duk abin da su Jabir suka faɗa shi da Sale abokin shi. Har ta dawo gida ta sa tedinta a gaba tana, ya zan yi Tedi, ina gani yaya zai aure mai ilimi wai tafi ni komai, haka zan zama wulaƙantacciya ko na zama musu yar aiki, tunda ya ce tsoro yake na haihu nan ba zan iya tarbiyar yara ba. Tedi, dama tarbiyar ma sai mai ilimi. Na fara da na sanin bijirewa karatu da ne, har ina murna za a aurar da ni na daina karatu, ashe munafikin namiji zan aura mai zance na a bayan idona. Tedi, duk mutumin da ya gulmata ko ya zagaye a bayan idona bana iya yafe masa. Kai tsaye nake tsanar mutum in yayi min haka, wani har abada bana ƙara kula shi. Kina ganin zan iya yi wa yaya haka? Ki ce min sai da ya aikata mana, ki ce min ni ce mai laifi da na zauna da jahilci na a wannan ranar da ake min nuni za ta zo ina rufe idona. Yau ta zo. Zan iya tsanar yaya Tedi? Zan iya ɗaukar laifinsa ko kawar da laifin na nuna ba abin da ya faru? Ban taɓa sanin menene gori da kishi ba sai yau. Ya Allah, ya zan yi da mutumin nan? Ya ci mutunci na. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Alamun takunsa ta ji wanda ya sanya ta ta yi shiru tare da rungumar tedinta. Tebe ta ƙurawa ido ba tare da ta kalle shi ba. Ya kuma gajiyar bikin ce ta saka ko oyoyo ba za a min ba? Ya faɗa tare da zama a gefenta. Ƙaƙalan murmushi ta ce, hayaniyar wajen ce ta min yawa. Kaina ya fara ciwo. Cije baki ta don jin ƙarya ta ta kamar ta ƙara wa kanta wuta. Da rabon da ta ƙarya har ta manta. Da ya kula ma yana kallon ta zai gane ƙarya ta yi. Dafa kanta ya ce, ayya sannu, ya kamata ki sha magani to ki kwanta. Tun da gobe ma dai hayaniyar za ki ƙara shiga. Ba sai na sha magani ba. Ina ga da na sha shayi na kwanta shikenan. Ta faɗa tana jin wani irin abu yana tokare mata maƙogwaro. Shira yana ganin ba ta son magana, shi ma ya ƙurawa abin da take kalla ido. Abubuwa ne ke yawo a ranta. Ce take kamar ta faɗa masa ta huta, amma ta kasa furta komai don jin shi take kamar ƙaya a gefenta. Kawai ba shi ya gama gulmarta ba, ya zo sai faman na niƙarta yake, wai shi yana son ta. Yanzu yana aure mai ilimi, duk abubuwan nan ya daina mata kenan. Na ga kullum kina kallon wannan tashar wa'azin nasu da daɗi kenan? Yana tambayar ta tare da katse mata tunani. Ta faɗa tana shafa kan tedinta. Ƙwace tedin yayi daga hannunta ya riƙe ta gam ya ce, ni fa na lura in dai tedin nan tana kusa ba a bani wani kulawa. Don haka zan bayar da ita, na lura an fi son ta da ni. Ka yi haƙuri. Ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwalla saboda yadda take jin zuciyarta ta yi zafi. Tunawa da maganarsa ta da yake cewa ba son shi take ba. Sa take ta fursa masa ta ce, yaya, wallahi ina son ka, son da ban taɓa yi wa wani irinsa ba. Da ka san yadda nake ji a raina yaya, da baka ce ba na son ka ba. Ban san ta yadda zan furta ba ne yaya. Gaba ɗaya ji ta magana ta makale mata a ranta, tuna hawaye ne ya zubo mata yadda abubuwa suka haɗe mata. Gagarin karatu, ga zaton da yake ba ta son shi, gashi kuma duk ta kasa fitar da su daga ranta. Ya salam, me ke damun ki Asiya? Menene ya faru? Ya faɗa yana ɗaga fuskarta. Tun ta fara wanke fuskarta da hawaye na takaici. Duk abin da ya mata ta kasa ganin hakan a laifi. Domin gaskiyarsa take gani, sai take ta bashi laifi ko yaya ne, amma zuciyarta ta ƙi ganin laifinsa duk da zafin da take ji a ranta na maganar da ya a bayan idonta. Rarrashinta yake yana tambayar ta abin da ya faru, amma ban da kuka ba abin da take yi. Da ƙyar ya samu ta daina kuka ya saka tishu yana goge mata hawaye. Ai kamar ya ce wasu zubo haka ta ƙara ɗaura sabon shafi. Ya yi mata laifi amma yana danna laifin a wajenta don kulawa. Hannunsa da ke shafa bayanta da sigar lallashi ta janye ta tashi da sauri ta bar wajen tare da cewa sai da safe. Mamaki yake kan abin da ya saka ta kuka haka kawai, dan da wani abu ne zai iya sani, amma me ya saka ta kuka haka kuma ta kasa faɗa masa? Dan ya lura idan ta kalle shi bakinta na motsi kamar za ta ce wani abu, sai kuma ta ɗauke kai tana hawaye. Ko dai wani abu aka yi masa a gidan bikin. Tashi ya bi ta, sai dai dakatawa yayi a bakin ƙofa dan ya lura ba ta son magana, shi yasa ta bar shi a wajen ta tashi. Yanke shawarar ya sai da safe zai tambaye ta. Koma ya zauna.
Don kar ya takura mata. Tana shiga ban ɗaki kai tsaye ta nufa ta rufe kanta. Ƙoƙarin cire komai take daga ranta, sai dai hakan babu dama. Haka ta zauna tana tunani da zuciyarta. Wata zuciya na nuna mata bai kyauta ba, wata na nuna mata ba wani laifi, yayi gaskiya ya faɗa. Ta ɗauki lokaci tana tunanin abin da za ta yi, har dai ta gadda zaman ban ɗaki ta fito. A zaune kan gado ta same shi yana kallon ƙofar ban ɗakin. Tana fitowa ya tashi da sauri ya ce, "Kin daɗe har na fara jin tsoro. Tunani na yi," ta faɗa tare da kwanciya ta ja abin rufa. Toya masa baya ta, shi kuwa tsawa yana kallon ta. Ko da ta ji abin da ya faɗa ne ɗazu, amma da ta ji aida za ta nuna masa, dan dai ya san ba ta barin ta kwana. Kwanciya ya yi riƙo ta ta baya cewa, "Ya taɓa min amaryata ne?" "Jabir, dan Allah ka ƙyale ni, raina ɓace ki, rabu da ni, bacci nake so na yi, ka fara damuna." Cikin sauri ya janye hannunsa cikin mamaki, me ya ɓata mata ya kawo za ta kira sunansa gatsai, abin da bai ta taɓa yi ba. Tsoro ya fara ji, da alamu ta ji maganarsa da Sale. Cikin sanyin murya ce, "Ni na miki laifi Asiya?" "Ba kai ba ne," ta faɗa tana rantsa idonta. Ta san cewa shi ne yanzu ya fara lallaɓa ta har ta haƙura, abinta bata shirya ba kenan. "Amma waye zai ɓata miki rai haka har za ki wuce kan mijinki? Faɗa min mana Asiya, kika sani ko na baki shawara a kai?" Juyawa ce ta kalle shi tare da zama ta ce, "Dan Allah ba na son yin maganan nan yau, saboda ba zan iya ba, ka bari idan na shirya faɗa maka da kaina zan same ka. Sai da safe, gobe ina da ayyuka." Numfashi ta sake ta rufe idonta, kallonta yake na tunan kowane irin abu aka yi mata, ya san tunda ta ce ba shi ba ne to ba shi ɗin ba ne, domin in ya sanin sa ba taɓa ƙarya ba tunda ya santa. Tana ji yayi picking ɗinta a gaishe ce, "Sorry baby, sai da safe." Ta fi minti 30 idonta a rufe, amma bacci ya ƙi zuwa. Ba ta da wayewa, ba ta da ilimi, zaman su babu soyayya. Kenan rashin karatun ta ya saka ta kasa furtawa Jabir tana ƙaunarsa? Kenan bata iya riƙe miji ba? Duk abubuwan da take yi hauka ne da shirme. Mace babu ilimi ba ta da bambanci da 'yar talla. A ta irin kalaman da za su fito daga bakin Jabir kenan. Ashe duk ƙoƙarin ta aikin banza take, ba da san komai ba, shi wata 'yar boko yake neman kawo mata. Tunani ta fara a dangin tana kwatanta masu ilimi da marasa ilimi. Kamar an buɗe mata ƙwaƙwalwa, haka ta dinga ganin bambanci. Tunawa ta da wata matar ƙanin baba wadda iya wayewa ta kai, amma idan ta zauna cikin su mama suna magana sai ta kafa karfa kar ta kafsa, ko da an faɗa kalma da turanci ta kama ta kenan. Me yasa tuntuni bata yi wannan tunanin ba? Hanga sa'annin da ta yi wanda yanzu suna ƙoƙarin gama SS2, hanga wayewarsu da salon shigarsu da ma maganarsu ta yi, gaba ɗaya nadama ta cika ta. Da a ce bata bar karatu ba, ba wanda zai mata aure balle ta fara ganin irin waɗannan cin fuska da wulaƙanci. Ta dage cewa ta fi son karatu da baba Habibu goya mata baya zai yi ta yi karatunta yadda sa'o'inta suke yi. Da yanzu tana can tana cin 'yan matancinta, tana shigar ta yadda take so, ta fita duk inda take so. Da ta yi karatu, hatta wayar hannunta sai ta fi iya sarrafa ta, domin tana jiya ana faɗar abubuwa da dama wanda bata san ma inda suke a cikin wayar ba. Da na sani kawai an ce ƙeya ce. Gashi nan ta fara gani. Cikin zuciyarta ta ci ƙudurinta ba za ta ƙara kuka akan wannan goron da Jabir ya mata ba bayan idanta ba. Sai dai mata ta tsaye don ta nuna masa za ta iya zama kowace irin mace. Tana irin waɗannan tunanin ta ji an fara kiran sallar farko. Alala ta tashi ce ta fara nafila, sannan ta koma ta fara tunanin laifin Jabir, tunda ta hangi nata shi ma bari ta hango nashi. Babban laifinsa shine magana a bayan idanta. Yanzu duk yadda take kiyaye abin da baya so, me yasa shi ba zai kiyaye wanda ba ta so ba? Da alamu ma ba wannan ne karo na farko ba da ya magana ta gaban abokinsa ba. Allah kaɗai ya san irin abubuwan da ya faɗa a kanta. Me yasa ba zai ce mata ya fi son mace mai ilimi ba? Ta san laifinta ne ke da jahilci, amma me yasa bai faɗa mata jahilcinta ya ishe shi ba? Da tuni ta yi nisa a karatu, ko yana tunanin ƙwaƙwalwarta ba za ta ɗauka ba ne? Tabbas za ta nemi ilimi domin ba ta san irin abin da zai biyo baya ba. Amma shi ma sai ya san bai kyauta ba, tunda har bai ɗauke ta da daraja ba a matsayin matarsa. Sai da ta yi sallar asuba sannan ta kama bacci. Bata farka ba sai 10. Wani daɗi ta da ta duba agogo ta ga lokaci, don ta san Jabir ma ya fita. Tana riƙe da kanta da ke faman yi mata ciwo ta fito falo. Wani takaici ta ji ganin Jabir yana zaune yana ta faman danna waya. Shikenan da ya bako yake hira, saboda ni matarsa ban iya soyayya ba. Ta faɗa cikin ranta, haushinsa ne ya kama ta, ba tare da ta kalli inda yake ba ta nufi kicin. Plate ne a rufe da dankali da kwai, a ciki ya ɗora tissue a kai ya yi rubutu. Ba tare da ta karanta ba ta duƙunƙune ta saka a shara. Zama ta cika cikinta ta haɗa shayi ta fito da shi a hannunta. Tana zama ya ce, "Kin wuce baki min magana ba. Da alamu dai yunwa kike ji ko? Ba na son na ɗauke hankalinka daga sana'arka ta danna waya ne, me yasa baka fita ba? Sai an sako daga masallaci. Kin manta yau Friday? Me ke damun ki ne?" Ciwon hauka ta faɗa yanda ba zai jiyo ba.
Shiru yayi domin ta fara kular da shi akan me za ta dinga masa haka bayan ba shi da laifi. Tana gama shan shayin ta tafi ɗaki ta bar shi a zaune. Wanka ta haɗa kan kayan kwalliyarta, tana tunanin yadda za ta yi yau don 'yan kwalliyar sun fi na jiya. Gashi yau duna ce. Wanka ta ta koma gado ta naɗe tana game a wayarta. Har ya gama abin da zai yi ya fita masallaci. Bata ka kalli inda yake ba, shi ma bai bi ta kanta ba. Dan ya lura raini ya fara shiga tsakaninsu. Gaba ɗaya bikin yau tana tunanin yadda za ta koma makaranta, wace makaranta za ta koma, wani aji za a kai ta, daƙiƙancinta na baya za ta ci gaba da yi har a koro ta ko kuwa za ta iya ƙoƙari. Kafin 10 na dare ta kira Jabir ya zo ya ɗauke ta don bikin san baya mata daɗi. Haka aka ƙara biki, tana tunani ta inda za ta fara karatu kafin Jabir ya aure 'yar boko ta maida ta shara. Idan ta yi karatu, anya karatun zai hana shi auren wannan 'yar boko? Hashashenta kawai take irin kyanta da irin dirin da Allah ya mata. Ta san idan aka aure 'yar bokon nan, muciya za ta koma a idan Jabir. Kwana 5 ce ta ɗauka tana tunanin wanda za ta tunkara da maganar karatu. Anya su Ummi za su amince mata? Anya Baba Habibu zai bar ta? Bayan ta ce ba ta so, ya za ta da Jabir? Shawararwa za ta nema don ba za ta iya yi wa Bilkisu wannan maganar ba. Shawara ta yanke kanta je gidan Zai ko za ta ba ta shawara. Tana tambayar Jabir ya barta domin shi ma yana da wajen zuwa a ranar. Sallama take ta kwaɗa amma bata jiya muryar Zai ba. Har ta fara tunanin bata nan, amma da bata nan ai za ta rufe gidan. Falo ta shiga ta zauna, tana zama Zai ta fito ta ce, "Au, ashe keke kike ta sallama, ina ban ɗaki." Ni ce Zai, kin tashi lafiya? Wani irin kallo Zai taimaka ce, "Ba ki lafiya ne? Naga fuskar ki ta faɗa, idon ki yayi zuru zuru." Lafiya ta kalau. A Asiya, ba dai lafiyar ki kalau ba. Kin ga yadda kika yi ne? Ke da faɗa min gaskiya. Zai kalau nake, kwalli ne ban saka ba. To ya gida, ya angon? Gida babu daɗi Zai. Makaranta nake so na koma. Makaranta? Ta tambaya cikin mamaki. Karatu nake so na ci gaba Zai. Na yi da na sanin yin karatu da ne. A ce ba wanda zai fara goranta min sai Jabir. Gori, me ya faru? Zai ne mata duk abin da Jabir ya faɗa ta. Murmushi Zai ta ce, "Alhamdulillahi, gashi nan kin fara gani ai tun kafin a je ko ina. Lokacin da muke miki faɗa ki ai yan iska kika mai da mu, ba mu san abin da muke ba. Ki gode wa Allah ma da tun wuri hakan ya faru, ba sai da kika fara tara 'ya'ya ba. Zai yanzu daɗi kike ji? Amma wulaƙanci ba daɗi nake ji ba. Amma ya min daidai, Ummi ba ta son miki faɗa. Ga ki ta gaban goshi, ke wai auta kin haɗu da goyon bayan Baba Habibu. Kina abin da kika ga dama. Gashi nan kin ga soyayya ba komai bace sai cuta. Lokacin da nake cewa kin san gace da yawa, gani ake kishi nake da abubuwan da ake miki. Har wata nasiha ake min na soki, ga abin da nake faɗa nan ya fara bayyana. Idan kuwa za a ci gaba da biya miki, auren naki ma yana gab da mutuwa, ke ba ki laifi. A fusace Asiya ta ce, "Ya isa haka, ba wai na zo wajen ki ba ne ki ƙara jaddada min ba kya so na, kina kishi da ni akan soyayyar da na samu. Dama tun a gida ba so na kike ba, komai ne laifi kike gani. Ban san me ya kawo ni wajen ki ba. Ki riƙe murnar ki, bana buƙata. Kuma in dai wannan magana ta fita, Allah ya isa ban yafe ba. Mamaki nake ma a ce ke ƴar uwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya." Bata jira abin da zai za ta ce ba ta fice daga gidan. Gida ta koma ta rasa inda za ta saka kanta. Dole ta kira Bilkisu domin ita kaɗai ce za ta iya ba ta shawarar da take so. Allah ya taimake ta Bilkisu na gida. Kafin minti 10 sai ga ta ta shigo. Babu wani ɓata lokaci tana zama Asiya ta ce, "Yaya Bilkisu, Islamiyya nake so, akwai masu kyau a nan kewayen namu ko?" Eh, akwai na matan aure. Ba na son na matan aure, normal Islamiyya nake so ta 'yan mata, wadda zan yi karatu na haƙiƙa. Idan na je ta matan aure ba abin da zan tsinana. Ta katse ta. Shara Bilkisu ta tana kallon ta domin Sale ya bata labarin abin da ya faru. Kenan Jabir ya faɗa wa Asiya ko kuwa ta ji da kunnenta? Kawar da magana ta ce, "To ai na 'yan mata ba za ki iya zuwa ba, saboda wani a keke kuma da ke aikin gida da miji ba zai yiwu ba ki wuni a makaranta. Ni dai to yi min bayani na matan auren da na 'yan mata sai na ga wadda ta fi mun." Ƙoƙarin buga cikin da ta yi da cewa, "Asiya, mafarkin aljanu kika yi ne kika tashi da ƙaunar makaranta?" A'a, na lura ne kawai a wani lokacin idan baka da ilimi kowace shara aka ɗebo kanka. Gara na yi na wuce gori da cin fuska. Da ba kya komai, yanzu sai ki raka na makarantar na gani ko? Na matan aure da safe ake yi, sai dai mu je wata nan kusa ta yamma. Amma na san dai ba lallai ta miki ba. Tashi mu je. Asiya ta faɗa da sauri bayan Bilkisu ta gama sanar da ita. Jaka ta ɗauka ta zar hijabi da ke suka fita. Shiru suka yi. Asiya na tunanin irin kalaman da zai tai mata domin har sun fi na Jabir ƙona mata rai. Haka ta yanke alwashin ba za ta ƙara zuwa inda zai take ba har sai ta neme ta da kanta. Bilkisu tunanin maganar da suka yi da Sale ta yi, domin Sale ya sanar mata sam Jabir baya ƙaunar Asiya. Ta yiwuwa ma zama haƙuri take da shi domin irin maganganun da yake faɗa a kanta. Kun yi faɗa ne da yaya? Bilkisu ta tambaya tana kallon Asiya.
Domin ta gaji da shiru ɗin da ta yi. Gashi ta canza, bayan da za a ce zaman lafiya take da Jabir a kwanakin nan. Me ya ce miki? Bai ce min komai ba, kawai na ji baki ce komai a kansu ba. Sannan na ga kina faɗa kamar wani abu na damun ki. Ko dai ya yi miki wani abu? Ba abin da ya min, kawai ban shirya yin maganarsa ba ne. To ko dai ciki ne da ke? To waye sani? Shiru ta idan ta ga alamun Asiya ba son magana take ba, domin kanta ko kallon Bilkisu baya yi. Sannan kuma sun ƙaraso makarantar. Ana shiga Asiya tana kalle-kalle yanda yara da manya ke karatu, tunawa ce da islamiyyar ta gida wadda babu irin ƙoƙarin da malamin su bai yi a kanta ba don ta dage. Gashi nan yanzu ta fara rasa damar ta. Don na rashin jin daɗin da take yi ta yi suka nufi ofishin shugaban makaranta. A ƙofa ta tsaida Bilkisu ta ce, "Karki ce ina da aure, ko da a ce na samu gurbi a nan." Gyaɗa kai kawai ta suka shiga ciki. Da fara'a ya tarbe su. Bayan Bilkisu ta masa bayani, a nan ta yi sauka, sannan ta gabatar da Asiya. Kallon Asiya ya ce, "Asiya, izin ki nawa? Sannan wasu littattafai kika iya, kuma a ina kika tsaya?" Kunya ce ta rufe da ta sun kai da kanta ce, "Izu na 5, sannan babu littattafan da na iya." Shiru yayi na ɗan lokaci, sannan ce, "Gaskiya duk ajujuwan na manya kamar ki sun wuce izu 5. Sannan sun gama littattafai da dama kamar su Ahlari, Usulus Sala, Arba'una Hadis. Yanzu ma dai maimaici suke yi, wasu kuma sun shiga sababbin littattafai. Amma akwai wani aji da muka haɗa sabo, idan za ki iya, hadda ce za a fara, sannan yawanci manya muke ɗauka. Sabon karatu za a yi kuma komai hadda. Bari na haɗa ku da malamin aji sai mu ga ya za a yi. Amma ajin da suke izu 5 zuwa ƙasa gaskiya yara ne sosai, ba za mu iya haɗa ki da su ba." Yana faɗa musu malamin suka je suka same shi, yana yi wata intabiyu ta gani ita ma sabon aji za ta shiga. Sun masa bayani ya ce, "Kash, kun makara ai, dama ɗalibai 30 ake so, wannan ita ce ta cika 30 ɗin. Ki haƙuri sai ta shekara insha Allahu." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Asiya ke ta maimaita kenan tare da riƙe kanta. Bilkisu ce mai ƙoƙarin magana ce, "Malam, yanzu bayan da za a yi, wallahi tana son karatun nan sosai, idan bata samu dama ba yanzu akwai matsala." Bilkisu babu yanda za a yi. Dokar shugaban makaranta ce, ya ce ɗalibai 30 za mu ɗauka, maza 10 aka samu, mata 20. Idan na ɗauke ta zan iya samun matsala wajen headmaster. Don Allah malam ka taimaka min, wallahi wannan ce dama ta ta ƙarshe, idan ban samu ajin nan ba ban san ina za ni ba, ka taimaka min dan Allah. Ta faɗa muryar tana rawa. "Ya sunanki?" "Asiya." "To Asiya, da ina da damar da zan ɗauke ki ajin nan zan ɗauke ki, amma dokar makaranta ce, kuma dokar ajin da muka zauna gaba ɗayan mu malamai aka tsara. Idan na ƙaryata ai ban kyauta ba, amma ku jira ni na gama da wannan ɗalibar sai mu je wajen shugaban makarantar mu gani ina za mu kai ki." Gefe suka koma suka tsugunna, haɗa kai ta da kaiwa tana share hawaye. "Dan Allah karki kuka mana Asiya, idan kika yi sa'a sai kiga sun ɗauke ki ajin haddar. Addu'a zaki, Allah ya sa ki samu." Ya Bilki, dole ne kuka, ba ƙoƙarin da makaranta ba ta yi a kaina ba. Har malami aka ware min ya dinga koyar da ni, amma san ban mai da hankali ba. Ina kallon sa'o'ina suka sauke, ban damu ba, wasu suka fara hadda, wasu suka zama malamai a cikin makarantar, ni ina ajin baya-baya, ina wasa. Da a ce na ɗauki maganar da iyayena a wannan lokacin, da ban zo ina bara a ɗauke ni ba. Duniya ta fi komai koya mini hankali. Tana kuka ya ci ƙarfinta, tana maganar. "Ba wannan tunanin ya kamata ki ba, yanzu abin da ya wuce ya wuce, tuna shi ma bai da amfani. Za ki janyo kanki ido idan kina kuka, kalli duk wanda ya wuce sai ya kalle ki." Bilkisu, kallon mutane mai sauƙi ne a wajena, domin ba zai dame ni ba, kamar yadda furucin yaya ya dame ni. Ba da zan da ta furta ba, sai ta ji Bilkisu ta yi ɗib, ba wanda ya sake magana har malamin ya zo ya same su. "Asiya, kuka kuma kike yi? Kar ki damu, za mu ɗauke ki, bar kuka." Malamin ya faɗa cikin tausayawa, yana mamakin ƙaunar karatu irin nata. Bata ce komai bata tashi ta bi suka koma ofis ɗin headmaster. Bayani ya yi wa headmaster, suka ɗan yi maganganu a hankali, sannan headmaster ya jiyo ga Asiya. "Asiya, ki yi haƙuri, ban san ajin ya cika ba, amma za mu san abin yi, bari na kira Malam Salisu mu ji." Waya sai ya ɗauka ya kira malamin, kafin minti 10 ya zo. Nuna masu Asiya ya ce, "Sabuwar ɗaliba ce nake so ka ɗauke ka ajinka. Na san ba ku yi nisa sosai ba ko?" "Eh malam, yanzu muka gama izu na 20, ranar Asabar muke zancen za su yi walima izu 20 ɗin." "Eh to gaskiya dai ita izin ta 5, za ka iya ɗaukar ta?" "To malam, idan ka ce a ɗauke ta sai a ɗauke ta. Amma za ta zama koma baya ko da a ce tana da sauran ɗaukar karatu. Saboda muna karatu da yawa, sannan kuma kafin ta kwamo su, su kuma sun wuce ta. Sai dai ko Malam Habibu." Asiya tana zaune aka dinga kawo malamai, kowanne ba zai iya ɗaukar ta ba, domin karatunta bai kai yadda za a kai ta wannan aji ba. Kuka take sosai tana da na sanin ƙin karatunta a baya. Har Bilkisu ma na ƙoƙarin share ƙwalla saboda tausayinta. Rarrashin ta hedimasta da malamin ajin hadda suka yi, amma sam ta kasa yin shiru. Jikinta har rawa yake saboda tsabar kuka.
Bayan malami na ƙarshe ya fita, suka ga ta sako da kujera ta durƙusa gaban Malam Usman. Cikin kuka ta fara masa magiya, "Don Allah malam, ka ɗauke ni a ajinka, ka taimaka min, ka yi tausayi na. Wallahi malam, zan yi karatu fiye da duk wata ɗaliba da ke ajin. Na maka wannan alƙawarin. Na san karatu na yayi kaɗan, shi yasa kowane malami ya ƙi karɓa ta. Ba zan iya koma gida ba, ban samu aljanna ba." Kafin ya buɗe baki ya mata magana, ta ci gaba da magiya har ta rarrafa wajen shugaban makaranta. Shi ma ta dinga yi masa magiya. Gaba ɗaya ta ba su tausayi sosai. Yayin take kuka take magiya. Ta ɗalibin da ya zo wucewa ta wajen ofis ɗin sai ya kalle ta. Allah ya taimake ta ma ba mai ganin fuskarta. "Shike nan, mun ɗauke ki a ajin haddar," shugaban makaranta ya faɗa saboda tsabar magiya da ta masa haɗe da kuka. "Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku buƙatunku, Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Amin. Yanzu dai ga fom, ki tafi da shi, ki cike, ranar Asabar za ki fara zuwa, sai ki dawo da shi. Ga wannan takardar, duk wani kuɗi da zaki biya yana rubuce jiki. Asiya, ina so ki yi karatu sosai domin gurbin ƙanwata na baki." "Wallahi malam zan yi. Insha Allah sai na zama ɗalibar da makarantar nan za ta yi alfahari da ni, domin kun gama min komai a rayuwa." Ta faɗa tana share hawayenta tare da murmushi. Ta ba takardar kuɗin ta gaba ɗaya har littattafai 3,500. Ta ga ta biya kuɗin gabaki ɗaya, tana ta godiya ta tafi da fom ɗin. Bilkisu kuwa ta kasa cewa komai domin takaici da kunyar abin da yayanta ya yi tare da tausayi na Asiya. Domin ta san ba ƙaramin dukan ta magana ta yi ba, saboda yadda ta san Asiya a irin labarinta da Aisha ke bata. Ta faɗa mata Asiya bata damu da gori ba, don babu irin gorin da ba a shayi mata akan daƙiƙanci ba, amma ko a jikinta har a boko. Tun a firamare haka malamansu za su dungure mata kai, su saka aji a yi mata ihu da daƙiƙiya, amma ba ta taɓa damuwa ba. Ta haka za su zo tana ba da labari tana dariya. Amma a ce yau gorin Jabir ya sanya ta zubar da hawaye da ƙasƙantar da kanta. Yaya Bilki, tunanin me kike yi? Har za mu wuce gida ba ki san mun zo ba. Kasa cewa komai ta runguma Asiya ta ce, "Ki haƙuri da duk abin da yayi ya yi miki. Ban ce ki haƙura ki yafe masa ba. Ina bayan ki Asiya, ki hukunta shi daidai da laifinsa. Na ji kunya sosai a matsayina na ruwarsa kan abin da ya miki." Ta masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade